Kwangila wanda yake da ƙorafi a nan ya fito ya gaya mana. To, na ji daɗin abin da yake tafe.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Ku da ku karkaɗe kunnen ku, ku ban hankulan ku, zan da ku daga kurkuku ko kurtu takuyin ku mun ku in kwance ku. Kar ku kure ku manta karamci, karta karantu gun karjin ku. Kowa ya gaida Kauran Bauchi, kankan da kankan ba karo ba.
Wannan makaranta ta fi shekara 40 ba gyara tun da aka yi ta. To yau Allah ya kawo wanda ya gyara muku ita, insha Allah, kuma har kewaye ta ma an yi, ana nan ana kan yi. Muna fata dukkan ku za ku gode wa Allah, za ku gode wa gwamna. Kwangilar da aka bayar na wannan gyare-gyare har da yin fence ɗin nan gaba ɗaya ya tashi a kuɗi zunzurutu miliyan 350 ake kashewa a nan saboda ku. Babu wani waje wanda aka musu wannan gatar kamar wannan gari naku na Zaki. Gwamna ya ce saboda ku ne kuka fi yinsa a lokacin zaɓe. Don haka ya ce ku ne zai fara sakawa, kuma ya cika alkawari. Insha Allah.
To, abin da nake so in ce, gwamnati da kuma siyasa ba yaudara ba ne. Siyasa gaskiya ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai sun ba da jagoranci da suka nuna mana yadda za mu yi shugabanci ko jagoranci da gaskiya. Mutanen Zaki a Katagum, ba abin da zan gaya muku. Ko ba a zaɓe ni ko ina a Katagum ba, cibiyar Katagum ta zaɓe ni, saboda haka ni zaɓe ɗan Katagum. Abinda kuka mini, kun wanke kowa wanda bai zaɓe ni ba. Saboda ku kowa zai more, saboda a siyasa bayan zaɓe amana ya tashi akan wanda suka zaɓa ya koma kan duka wanda ma ba su zaɓa ba da wanda suka zaɓa. Dole ne mu riƙe muku amana. Ilimi yana cikin abin da muka samu taɓarɓarewa a wannan jiha. Wannan gari mai tarihi, makarantar da yake garinmu, hanyar da take garinmu, da yake ko ina manyan makarantu a jihar Bauchi, ɗan garin nan ne ya gina su. Allah ya rahama wa Tatari Ali, shugaban gaskiya wanda muke ƙoƙari mai koyi da shi. Duk wani ɗan siyasa a jihar Bauchi sai dai ya yi abin da Tatari ya yi, ba ya fi shi ba. Wannan makaranta shi ya gina shekara 40, ta taɓarɓare har ma ta so ta rushe. To, mun zo mun gani, 'yan jarida ku ne shaida, yau ga abin da ake ciki. Ba ma wannan makaranta kawai ba, makarantu da yawa a jihar Bauchi. Mun samu guda 12 da za mu gyara su kamar yadda muke gyara makarantar Zaki. Mun sake dubawa saboda ambaliyan mutane da suke waje a jihar Bauchi wanda ba sa samun aji ko kuma makaranta, za mu sake gina guda 12. To wannan fa naku ne, wannan makarantar naku ne, a ci gaba da mana addu'a. Mu dukanmu nan iyaye ne, a kai yara makaranta.
Wannan gaskiya ne.
Ubanmu Tatari Ali da ni da nake tsaye a nan, abin da ya kai mu muka yi shugabanci ko jagoranci da su Dr. Tilde ilimi ne. Kuma Bauchi ta yi fice wajen ilimi a Najeriya. Mun yi Prime Minister a Najeriya, ko ba mu yi ba? Aminu Kano ma da su Sa'adu Zungur a Bauchi suka fara, su ne ginshikin ilimi a Arewa. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu yi koyi da mazan fama na gaba na baya. Na muku alkawari wannan makaranta za a yi ƙoƙari, akwai waɗansu ma wanda da ba a sa a ciki ba, kwamishina ya kawo su, kuma shugabanku hakimi ne mai nagarta mai kuma imani da shugaban ƙaramar hukuma sun mana magana za mu gyara. Saura kuma abin da Kwamishina ya ce har yanzu dai kusan cewa Ƙauran Bauchi ɗanku ne, Ƙauran Bauchi babanku ne. Muna neman ƙarin mutunci da goyon baya saboda mu samu lokaci mai wayannan gyararraki, don mu a jihar Bauchi mu yaya ne, mu ba baƙi ba ne. In ba mu yi gyara ba, ba mu san wanda zai zo ya gyara ba. Shi yasa muka ɗora a kanmu bayan muna gyara. Ba wai ba mu yarda da kwamishinoni ba ne, a'a, lura da la'akari da dube-dube shine jagoranci mai kyau. Shi yasa muka fito. Insha Allah za mu sake dawowa mu duba abin da ake ciki, akwai wani abin da ya kamata mu yi. Akwai wani dan kwangila wanda yake da korafi a nan? Ya fito ya gaya mana. To, na ji daɗin abin da yake tafe da wanda yake aiki 100% da wanda yake aiki 50%, duka na yi ta muhu. Da Allah saurara, da Allah saurara. Mun yi jamu wajen godiya wa Allah da godiya da ma'aikatan ilimi da 'yan kwangilan da suke aikin nan. Mun ji daɗi ƙwarai da gaske. Allah ya sa su gama lafiya. Allah ya sa mu kammala wannan aiki, bayan su dawo makaranta su yi karatu da mutunci.
Gwamnatin Bala Ƙaura.
Shekara guda ta yi.
Bana tafi bara har da bariyan can ma.
Gwamnatin Bala Ƙaura.
Shekara.